Indo Aisha.
Bismillah.
Yawwa.
Dama ga abin da nake so ka kai ma umma na.
Wannan? Kai Aisha. Dan Allah dan Annabi.
Sosai.
Mama na zan kai ma? Kai, na ko gode. Gaskiya wai me yasa dan Allah duk lokacin da na ji na ce maki zan je gidan su Umma sai ke ma akwai dan abin da zaki ɗauko ki ba da?
Ai umman ka umma na ne.
Allah.
Sosai ma.
To na ko gode. Na ji daɗi wannan sosai sosai wallahi. Na gode. Yarinye?
An mai gida.
Ba dan Allah ya bani ke ba, ban san abin da zan faɗa a cikin rayuwata ba a yanzu.
Gida kenan.
Amma gaskiya fi sabilillahi ina farin ciki a wajen Allah da ya bani ke, ya kuma na bani ke ya gani kuma daidai da ke ce ya bani ke. Ina mai godiya 100%. Allah shi amfana. Allah ya ba mu tare.
In ba maka ba zan ma ai rayuwa ta duka ta gace kuma dama an ce ai ka so mai son ka.
Allah.
Allah sosai kuwa.
To na ku gode wallahi.
Ni ne da godiya.
Sosai sosai, Allah ya ba mu tare.
Amin.
Amma yau dan Allah me kika dafa min da zan ci?
Kai, abu mai daɗi na ce ka tsaya ka ci kaƙi. Ka ce dole sai ka je ka ga umma.
To kin san umman nan mamanki ne. Mamanki mamana ne.
Kuma duk abin da na ce zan je in kai mata, ke ma na san kina farin ciki da shi.
Sosai ma.
To dan na san zaki farin ciki da shi sa na ce zan je in kai mata.
Ai ni banda ma kaka ce na fiye zumuɗi da in ce zan bi ka gidan Umma, amma yanzu dai ka je ka dawo.
Allah. To na gode. Ai wannan ma kamar in na kai ne kamar kin je ne ai.
To ka gaishe mun da ita sosai.
To na gode.
Ka ce ina gaishe ta.
Ki dan shirya ma abu mai daɗi wanda in na dawo in ci. Dan Allah.
Ai na riga ma na gama.
To shikenan.
Sai ka dawo mai.
Thank you very much. Wallahi da.
Saura kuma daga gidan Umma ka kama hanya ka tafi wani wurin.
Kash.
Ko gurin abokai ko kuma ka ga wata, dan na san ku daga na gani.
Kash, ba inda zani. Wallahi daga wajen Umma sai gidanki.
To shikenan.
Babu wata a gabana in ba ke ba a cikin Sai na gode.
Ina nan ina jiran
Bari in sa wannan a cikin leda. Thank you.
Sai ka dawo.
Ba rakiya? Eh?
Mu je ko dan kan wata ta ƙwace ka a hanya.
Ai na?
A can mai.
Ai in na tafi ma babu wanda nake gani sai ke.
To na gode.
Haba malam. Ni wannan zaman zuru ya ishe ni wallahi. Eh? Sai ka ce akan ka aka fara ajiye aiki? A ce shekara 1 da wata 8 mutum kullum sai dai ka fita ka da aka ce ba ba ba, ni na gaji da ba.
To ba ko yanzu ki fara. Tunda wallahi ba sai ranar za a biya mu albashin nan ba. Ai pension nan ba. Yanzu duk wanda ce na yi shekara 1 da wata 8 ina cikin wata 9 ba sisi. Yau za ce kawo takarda kaza, gobe kawo hoto, jibi kawo takarda, gata kawo hoto. Kullum aiki
Ko kuma citta ka bi wancan kwanan. Shekaran citta ka bi wancan kwanan ba. Tunda ba gaskiya kuke da shi ba maza.
Ina ne
Yanzu ba mamaki an biya ka kuɗin ka makale leke-leke. Tun ranar da ka fara ce mun kaga fata ta ta fara tauri, na fara tunanin cewa akwai abin da ka shirya.
To.
In za ka fito a mutum ka gaya mun, ka gaya mun kawai in san inda ka dosa.
Mu maza ba mu da gaskiya.
Ina kuka ga gaskiya?
Ko kuma da ko mata ku Qur'ani ne ko?
Ba komi.
Nace ku Qur'ani ne.
Eh, ko ba mu kai hakan ba dai. Yanzu haka an biya ka kuɗin kana cin ka leko wata ka ce za ka ƙara aure. Ba irin matsalar mu ba kenan. Eh?
A kowa dai da
Amma shekara 1 da wata 8 sai ka ce akan ka kawai aka fara ajiye aiki.
Ke ni ma inda ta samu ne ke ba a raba biyu ba a bani rabi.
Au ne din ma.
Allah yi. A wannan hali da rayuwa da ake ciki yanzu, a ce ka ce wa kana da wai kana ƙoƙarin ƙara aure, kana ƙoƙarin kaza kaza kaza. Ke wani shine matsalar ki. Shine matsalar ki.
Yanzu me za a samu? A samu a jalauta na rana. Inda abin da za a samu ka kawo a jalauta na rana.
Yanda ki saba ya haka zaki. Kawai shi ne ba sai ka ce kina amfani da batir. Ba fa ni kaɗai da ma'aikaci ba. Yanzu wannan gashi makwabci ne, wannan wani gidaje ana buga katakon nan zai buga raftan shi. Shekarar shi 3 da wani abu. Sai kwanan nan kuɗin shi ya fito. Kangon shi shekara nawa kenan ba bai buga kwano ba. Eh? A shi kenan sai dai ni ne kika zura wa ido, ke matsalan ki dai kawai kishiya, matsalan kishiya. Yanzu ki duba bacin rufin asirin Allah ya taimako damina da Allah ya yi. Wannan yaron Yahuza shi ba ke taimaka mana cikin gidan nan.
Gaskiya yaron nan ɗan albarka ne.
Kuma Allah ya taimake mu da shi shine babba. Allah ya sa ina da tausayi. In ba ci haka ya za mu yi? Eh?
Gaskiya ne malam.
Yau a yau garin da muke samu a jika a sha ma muna ji muna gani wallahi ba za a same shi.
Gaskiya fa yaron nan na kula da mu. Allah dai ya mishi albarka. Allah kuma ya ƙara buɗi.
Ya ma samu mata ta ƙwarai. Da za ta ce a'a zai kaza. Ai wasu ka samu wanda suke ba 'yan mutunci ba ne sai su hana miji ya taimaka man
iyayen. Haka ne ba shakka. Wallahi haka ne.
Ai ranar da aka ce yaron ne zo same ni ce baba ya samu matan aure. Na ce to zan yi istihara. Da na ga na istiharan nan na ga Allah ya kawo ya tura min wani hoton maciji fari sal. Ina walƙiya na ce a wannan mutumin arziki ce. Tunda ai ba ta maciji mai gwal.
Yarinyar nan fa tana da hankali.
Wallahi maciji dan gwal.
Gaskiya a yanzu dai ka samu surika irin wannan yarinya. Gaskiya sai an tona malam.
Abin ba a ce komai.
To Allah dai ya musu albarka.
Amin amin.
Allah ya musu albarka.
Yanzu ina roƙon ki alfarman wani abu biyu na ƙarshe.
To Allah ya sa zan iya.
Kin ga fanshin nan dai ba san ranar samu ba.
Ta.
Yanzu na shekara 1 da wata 8. Fimfirin. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Wannan yaro a kwana tashi wata rana yana ji yana ganin kila shi ma ba shi da shi abin da zai jarabta na Ubangiji. Yawa. Ƴaƴan kajin nan naki da kike tare da su. Mai ƙoƙari a sai da rabi.
Saboda?
Saboda mu dan jallala mu ga abin da za a
To ban yadda ba. Kai baka shige da ficen da sauran ma'aikatan suke yi aka biya su kuɗin su? Kai ma ka shiga ka fitan mana.
Ka gaya ma wannan yaron ba aiki yake yi a cikin ofis ba.
Duk irin wannan zirga-zirga da nake kafa ta kan farfashi a gaban fuskar bagobiri. Na rasa inda zai na abanan tarzo ya kike zo miki. Saboda Allah na
To ban yadda ba, ba ka ji na ba. Ba ka ji na ba gaskiya.
To maimakon a ɗauki rabi a ɗauki 1/3. Shikenan ba raba da biyu ba ko?
Malam, ka yi haƙuri, in ma yawunka ya tsinke ne gaskiya ka haƙura ba bana ba.
Cin kazan ma.
Eh, ka haƙura kawai. Yawwa.